Shine kasuwanci. Menene kasuwa? Duk kasuwa da za ka ci kasuwa, in ya wuce kasuwan manzon Allah, to tasgaro na ciki, ma'ana asara na ciki, in dai ba kasuwan Annabi ba. Kuma duk kasuwan da za ka je, baka isa ka fita ba sai ranka ya ɓaci, amma banda kasuwan manzon Allah. Duk kasuwan da za ka je ka ci riba, kai ma kana lissafin yau ka ci kasuwa, ka ci riba, amma a cikin riban shine za ka ɗiba ka rayu. Wata kasuwan ka je ka mai da riban da ka ci, amma banda riban kasuwan manzon Allah. Mun gode ma Allah da ya mana arzikin wannan kasuwa, ba ma Annabi ba. Malamai suna cewa ma duk babba ma kasuwa ne, wato duk babban mutum kasuwa ne, ma'ana kowane babban juji ne. Duk inda ka ga babba juji ne, a kwaso mai kyau a yaba mashi, a kwaso mara kyau a yaba mashi, kuma shi mai girma. To balle manzon Allah, duniya gaba ɗaya nashi ne, a cikin shi aka cire. Lahira gaba ɗaya nashi ne, a cikin shi aka cire. A ta wuta a cikin shi ne, aljanna a cikin shi ne. Yasa duk yadda kake, Annabi ya ɗauke ka. Mana arzikin taruwa a wannan kasuwa wanda duk shekara wannan kasuwan sai mun ci shi. Amma fa yau da kullum bai bar komai ba. Wata rana sai an faɗa cewa, "O'o, bara da wani muka zauna, yau gashi bashi." Wannan rana sai ta zo ma labudda. Ba nawa ranar tarihi sai ya zo. To ran da kaji ana tarihi, to ba daɗi. Allah ne ya sa mu gama lafiya. Yan uwa, mun gode ma Allah da ya mana baiwan Annabi Muhammad. Maulan Mushawul Islam yana cewa mawahibu rabbul arshi daha Muhammadu. Baiwan Ubangijin al'arashi shine Annabi Muhammadu. Duk wata baiwa in ba manzon Allah ba, to asara na cikinta. Sai dai baiwan manzon Allah. Shine Allah ya mu shi a wata mai irin wannan. Kuma irin wannan wata idan ya zo, muka tuna Annabi, mai ta girmama Annabi. Idan mu wa mutane ba mu girmama Annabi ba, aljanu suna girmama shi. Idan aljanu ba su girmama shi ba, mala'iku suna girmama shi. Idan mala'iku ba su girmama shi ba, rauhani na girmama shi. Idan rauhani ba su girmama shi ba, Allah ya riga ya girmama shi. To kaga in ka ce ba za ka girmama shi ba, ka riƙe girmanka. Allah ya girmama shi. In ka girmama shi, ribanka. In ka ki girmama shi, ribanka. Duk dai bai wuce guda biyu ba, ko dai dariya ko kuma kuka. Ka haka, ko mamanka, ko wani babban mutum naka, ko masoyinka. Ubanka ya mutu, ko da kwana 7, ran nan kana nan kana bakin cikin ya mutu, kana bakin cikin ya mutu. Sai kawai kwatsam kana shiga ɗaki kuma sai ka je ka ga ubanka a gado. Za ka zauna ko za ka dawo? Kai da kanka, ina menene, babana na ɗaki kuma ya mutu. Ya ai murna, ai bakin ciki kuma ta tafi, sai dai inna lillahi. Kai ma baka yadda uban naka ba ne, ko ka yadda ubanka ne ya mutu, ka sa shi a kabari, an mai sallah, sai ka shiga ɗaki kuma ka ga ubanka, ai za ka ce fatalwa ne, kuma ubanka ne wanda kake so. Amma abin mamaki, kana shiga ɗaki sai ka ga manzon Allah a ɗaki. Za ka zauna ne ko za ka dawo waje? A ka ga ubanka shi ya haife ka, ka budo waje, ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka taba gani shi ba, gashi a ɗaki kuma ka shiga ka zauna. A nan kawai bai bambanta maka.